النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci da muka tafi. Yan ba a manta ba, kafin a mu tafi wannan hutu, dama dai muna wannan hira ne da mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, wanda ɗaya ne daga cikin sarakunan jihar Zamfara. An kai daɗe, masu kallon mu za su so su ji yaya kake gudanar da wuninka na aiki tun daga lokacin da ka tashi barci har zuwa misali dare, ko kuma har zuwa lokacin da aikinka yake karewa gabaki ɗaya a wannan wuni.
To, farko dai bayan na tashi da safe na yi sallah asuba da sauran abu da suka sauƙaƙa, na dawo daga masallaci, na kai amfani da wannan lokacin tsakanin sallah asuba da har zuwa ƙarfe 10 na abu da ya shafi iyali da wasu abubuwa da suke iya tasowa na gida da sauran dangi na kusa. Na kan fita fada da ƙarfe 10 ko makamancin haka nan. To, da wannan lokacin kuma da masu abubuwa na fada ba sukan zo ne a tsare ba yawancin lokuta. Mukan tsaya idan na shigo a gaggaisa da al'umma na tsawon lokaci. Wasu matsaloli a nan za ka fara jin su. Sannan za mu duba mu ga cewa me abubuwan da muka bari ko wanda muka tsara za mu yi a wannan ranar. Idan akwai su sai mu gudanar da su daki-daki. Kuma muna fada yawanci har la'asar. Yawanci bayan sallar la'asar idan ba wani abu, nakan kuma samu in shiga gida. Da wannan lokutan kuma a gudanar da wasu abubuwa na yau da kullum. Kuma wannan lokutan ne nake amfani da su shi ma na ganin cewa me ita kanta duniya take ciki. A lokacin nake samun dama yi wasu aiki na rubuce-rubuce kuma ba da amsa ga wasu abubuwa da suka taso na rubutu. A wancan lokacin na faɗi na rana, wasu lokuta abubuwa na tasowa na zuwa taro ko wani wakilci da kila ko gwamnati ta samu a yi. To, duk waɗannan lokutan na rana muke gudanar da su. To, waɗannan dai a taƙaice su ne abubuwan da muke gudanarwa. Irin dai a ce dai ranar da a ce babu wani abu. In na fito ƙarfe 10 bana barin fada sai bayan la'asar, misalin ƙarfe 5. Wasu lokuta abubuwa na ajiye mu har dare. Kamar na ce ba lalle ba ne a ƙare wannan lokacin. Sai kuma in tafiya ta kama, to kuma wannan kuma wani abu ne daban, shi wani abu zuwa yake yi.
Haka ne.
Ba a ko da yaushe ba. Insha Allah.
To ranka ya daɗe, gaskiya lamari a mutane na da wani tunani game da abin da ya shafi masarautu. Tun da da yawa daga cikin mutane daga nesa suke hangen masarautu da fada da sauransu, ana ganin cewa gaskiya kamar akwai gap, kamar akwai gibi sosai tsakanin jama'a talakawa wanda su ake shugabanta da kuma su talakawan. Mutum yana ganin cewa wataƙila in ya zo fada ba dole ma a barshi ma ya shiga ya ga sarki ba, ko da yana da wani koke ko yana da wata matsala da ya zo da ita. Wani kuma yana tunanin cewa in ya zo kila za a tilasta shi ya bi wasu hanyoyi, waɗansu abubuwa da yake ganin cewa gara ya haƙura ma dai kila da wannan haƙƙin nashi. Wane mataki ake ɗauka musamman a masarautar Bungudu na ganin cewa an kusanto da ko kuma an cike wannan Gibi da ke tsakanin masarauta da talakawa?
To, kamar yadda cikin ikon Allah na zo na gadi wannan masarauta, na tarar cewa iyaye da kakanni sun gina alaƙa da dangantaka da al'umma ta mutuntawa ba ta tsoro ba, ta girmamawa ba tare da wani wulaƙanci ba. To gaskiya ba mu da irin wannan nisan tsakanin mu talakawa a Bungudu. Kuma sanannen abu ne cewa duk wanda yake a masarautar Bungudu, ba wanda zai ce yau yana so ya je gidan sarki a ce an hana shi, ko kuma ya ce yana ma jin wata fargaba, ko kuma yana ganin cewa ba zai iya zuwa ba.
Na'am.
Abu ne mawuyaci ƙwarai da gaske. Wannan ba haka na tarar kuma haka muka tashi a kan shi. Saboda haka ina ganin gaskiya mu ba mu da wannan dangantaka, kuma wannan kusancin bai sa aka samu wulaƙanci tsakanin masarauta da talakawa ba. Ya ma ƙara sa kusanta na dangantaka, ya kasance babu wani ƙyama da muke da tsakanin talakawa mu, ko kuma suke ganin wani abu wanda ke ba zai iya sa su same mu ba. To musamman yanzu akwai hanyoyi na zamani wanda yake mutum ba ma sai ya zo ba, in akwai wani abu da ke so mutum ya gani, yakan iya rubuta mashi a takarda ko ta email, yakan iya rubuta wa takarda a rubuce a zo a bayar a masarauta. Akan iya yi ma mutum waya ko a rubuta masa saƙo ta waya, wanda ke duk ana samun waɗannan bayanai na abu da suka shafi yadda ake gudanar da masarauta da kuma wasu matsaloli da ake ganin ya kamata masarauta ta sani domin ta yi maganin su. Kuma gaskiya muna amfani da wannan dama ƙwarai da gaske na gudanar da al'amura, musamman abu da shafi tsaro. So da yawa za ka ji ka samu saƙo cewa ga abu da ke faruwa wuri kaza, ko kuma ga abu da ake hange zai iya tasowa, ya zama cewa kafin abu ya taso an yi maganin shi. So alhamdulillah, Allah cikin ikon shi ya kawo zamani da ci gaba ta yadda ke ana amfani da waɗannan abubuwan kuma ana cimma biyan buƙata.
Haka ne. Masha Allah. To ranka ya daɗe, ka taɓa riƙe muƙamin sakataren alhazai ta jihar Zamfara, kuma yanzu maganar da ake ciki kana daga cikin mambobi na kwamitin da ke lura da gudanar da aikin abin da ya shafi alhazan. Ya kake kallon yadda aikin ita wannan ma'aikata yake gudana a yanzu in ka kwatanta da lokacin da ka riƙe da kuma lokacin da muke ciki yanzu?
To a fannin ci gaba na aikin hajji, ya kamata mu gode ma Allah ƙwarai da gaske ga irin ci gaban da aka samu a shekarun baya zuwa yanzu, musamman na yanayi da ake tasowa ana zuwa aikin hajji daga gida da komawa, da kuma yanayin da alhazai ke zama a gidajen alhazai, da kuma yadda ake ɗaukar su daga masaukai zuwa wuraren ibada idan aikin hajji ya tashi. Duk wani wanda ya san yadda ake gudanar da aikin hajji da zuwa yanzu ya kamata san cewa Allah ya yi buɗi, ya yi baiwa, Allah ya kawo arziki a duniyar musulmai, musamman a nan ƙasar, irin da aka inganta wuraren ibada da kuma tabbatar da cewa an bi matakai na tsare-tsare ta yadda ke abubuwa za su sauƙi ga alhazai. Wannan dai shine abun da dama mutum wanda yana yi zai fara gani. Abu na biyu shine su kansu hukumomin aikin hajji na jihohi da na ƙasa. Duk wanda ya san aikin hajji a da ya kamata ya ƙara yaba ma hukumar alhazai ta ƙasa irin yadda ta yi tsaye akan kawo sauye-sauye da kuma tabbatar da cewa an bi wasu ƙa'idoji domin ya zama cewa Alhaji bai wahala ba, sannan kuma an ba shi hakkinsa kuma ya yi aikinsa cikin walwala. Ita jihar Zamfara, idan na dawo kusa ita wadda nake da ita na santa kud da kud, ita ma kanta an samu ci gaba ƙwarai da gaske. A kowace shekara za ga cewa ana fitar da wasu tsarurruka wanda yake domin a kauce wasu matsaloli da aka samu a baya.
Wato ba don ina cikin wani kwamiti ba, amma Allah ya san dole a yaba ma gwamnatin Zamfara irin ɗawainiyar da take ɗauka na cewa an alhazai sun zo a cikin yanayi mai kyau kuma sun koma cikin yanayi mafi kyau. Abu guda da ke so in yi jawo hankali a kan shi shine da hukumomi da muke aiki ake gudanar da aikin hajji da su kansu alhazai, ya kamata a ce mu sake komawa ga ainihin asalin aikin hajji don mu samu fa'ida a kan shi. In dai don yanayi ne da ake gudanar da aikin hajji da kuma yanayi na rayuwa, to abubuwa su gaskiya sai dai kawai irin ci gaban da za a ƙara nema. Amma abun da ya rage ya zama cewa an sake mai da himma ga tunanin ainihin me yi aikin hajji, me ake nufi da samu da aikin hajji, menene abin da ya shahi abubuwa na ibada aikin hajji. Ya zama cewa da ma'aikatan da alhazan an cusa abun cikin rayuwarsu, abin da shafi tauhidin aikin hajji, abin da ya shafi wasu mu'amaloli da ake tsohon aikin hajji ya bayar, da wasu ƙa'idoji wanda ke a hajji bai kamata ya kammalu ba sai da su. Ya zama cewa sun yi tasiri, wannan tarbiyya tasiri a zuciyar ma'aikatan, jagororin da kuma su kansu alhazai. To idan aka ƙara in wannan inganci, to ina ganin insha Allahu za a samu yanayi mai kyau. Amma dai duk abin da ya kamata a ce tsare-tsare, yanzu abubuwa sun zama a waye, inda a da za ka cewa Alhaji sai ya katifa da zai zauna bata faɗin haka ba, ko za a bashi a jefa mashi ita zai kwanta. Yanzu a ce a dole sai akan gado, wani ɗaki sai da na'urar sanya ɗaki, sai da firiji na sa abu mai sanyi, har ma ana ƙa'idoji sai da talabijin. Ko wani ɗaki mutum takwas aƙalla a toilet, lokacin za ka ga ɗaki mutum 50 toilet ɗaya ko toilet biyu.
Subhanallah.
So ka ga duk wannan abubuwan sun shiga. Abin da kawai ya rage, kamar na ce, ƙoƙarin a ƙara tarbiyyantar da mutanenmu ta yadda yake za mu zo mu ga cewa tarbiyyar mu ta zama daidai ko kuma tafi tarbiyyar wasu ƙasashe da muke ganin komai nasu a tsare a tsanake. Muna san insha Allahu yadda ita hukumar alhazai ta ƙasa take tafiya, to cikin lokaci kaɗan insha Allahu za a kai ga yadda ake so. Kamar yadda na ce, dole ne a fito da jagorori wanda aka san cewa an san su mutane ne masu kishin aikin hajjin, mutane ne kuma masu tarbiyya, mutane da aka san cewa suna iya riƙe amana ta dukiyar al'umma da ake sawa akan wannan aikin hajjin. To insha Allah in aka yi waɗannan abubuwan, muna ganin insha Allah abubuwa za su ƙara ingantuwa.
To ranka ya daɗe, akwai mu ƙara komawa matsala ta farko da muka tattauna, kamar matsalar tarbiyya kenan. In muka kalli irin yanayin yadda ake gudanar da siyasa yanzu a ƙasarmu, za mu ga cewa akwai abubuwan da gaskiyar lamari suna buƙatar a canza su. Tsarin yadda ake zaɓar shuwagabanni, tsarin yadda mutane suka ɗauka cewa ba duba wanda ya cancanta ko wanda ya san mutuncinsu, wanda zai yi musu aiki ba. Kawai abin da suke nuna a daidai lokacin da za a yi zaɓen nan, waye ya fi ba da kuɗi kawai a zaɓe shi, ba tare da lura da cancanta shi ba da sauransu. Wani kira za a yi ga su 'yan siyasan da kuma mutanen da ke zaɓa?
To duk wani kira da za a yi ba zai wuce na asali ba. Na farko dai, duk wanda ya zo yake neman, tunda abu ne wanda yake idan ka ce ka je ka zauna kana neman a kira ka ka yi jagoranci don kana da halin kirki ko kuma makamancin haka, yana da wuya a samu wannan yanayi a halin yanzu. Kamata ya ce duk wanda yake neman wani matsayi ya sa tsoron Allah cikin shi, ya yi tunanin cewa in Allah ya ba shi matsayin ne zai je ne saboda ya taimaka ma al'umma. Sannan ita kuma al'umma dole a dubi cewa kar a nemi a ce a'a wane ne zai iya ba da abin hannun shi. Lokaci ya riga ya yi ta yadda yake al'umma bai kamata a ce ta zauna ba za su yi tunanin cewa menene makomar bayanta ba. Saboda idan ba wannan hanya aka bi ba ta zaƙulo mutanen kirki su kuma su ji tsoron Allah a gudanar da shugabancinsu, to ba yadda za a yi a ce a samu gina al'umma wata ke ingantacciya wadda yake addininmu ya ginu a kanta. Saboda haka da wanda ke neman jagoranci da kuma al'umma waɗanda ke za su mara baya Wurin neman jagorancin nan ya kamata a yi la'akari da cewa abubuwan nan ana yin su ne saboda gaba. Abubuwan gini ne ake yi saboda duk inda ka zo ka tarar an samu ci gaba, ba wai an ɗauki same shi ne a lokaci guda ba. Abu ne wanda ke aka ɗauki lokaci ana yi, ana yi har ya zama cewa an kai ga wannan ci gaban da aka samu. To matsawar ba mu samu wannan yanayi na jagorori suna yin abu saboda cigaban al'umma da ƙasa ba, to lalle sai dai kullum abubuwan mu muna zuwa muna ganin ana ci gaba wasu wurare, mu kuma za mu samu ci gaba ba. Kuma wannan kamar na ce dole dukan mu koma ma Allah da kuma tarbiyyar da addini ya bayar. Ta haka nan ne insha Allah za mu iya samun ci gaba.
To ran sarki ya daɗe, jihar Zamfara na daga cikin jihohin da daga lokaci zuwa lokaci sukan fuskanci ƙalubale na abin da ya shafi tsaro. Yau za ka ji an ce wasu 'yan bindiga sun shigo sun kashe mutane, gobe wasu sun je sun sace shanu da abubuwa makamantan irin wannan. Ta yaya irin wannan abu ke shafar rayuwar mutanen masarautar Bungudu, kuma ta yaya za a yi maganin abun a jihar gabaki ɗaya?
To ya a da wannan tambayar taka tana da sauƙi, saboda a lokutan baya masarautu sun sha ba da ƙorafin cewa ana gudanar da abubuwa amma su ba su sani, sai su ga baƙi na zuwa, wasu abubuwa na gudana ba da saninsu ba. Kuma duk lokacin da aka samu irin wannan masarautu suka shiga, za ka cika cewa an yi maganin baƙin abubuwa da ke tasowa. To lokutan bayan da suka shigo, to abubuwa gaskiya sun zama da ɗaure kai, saboda abun da ka san da ba ko tunanin shi sai ga yana faruwa. Ka ji an ce an je an yi daba a wani wuri wanda da ka san wurin nan lafiyayye lafiyayye ne, amma cikin lokaci kaɗan ka ga an ce ai wata daba ta tashi ta girma.
Daba ta irin
Ta 'yan iska, ta ɓarayi, ta miyagun mutane, ana abubuwa na kashe-kashe da sace-sace, amma kuma sai kai mamakin yadda suka zo. To saboda haka sai abin yanzu ya zai nauyi, sai ka rasa kanka cewa me ta yaya aka yi abubuwan da suka kasance haka nan. To alhamdulillahi, 'yan lokutan nan da suka wuce baya-bayan nan an samu ci gaba na gano kan mutanen nan, kuma ana tarwatsa daba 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 tasu, kuma abubuwa na samun ingantuwa. To saboda haka har yanzu babu hanya wadda tafi a bi ta hanyar masarautu da iyayen ƙasa da hakimai, ta yadda duk wani abu da aka gani baƙo ya zama cewa ana kula da shi, ana maganin shi kafin ya girma. Wanda yake ta wannan hanya ce aka samu aka yi gudanar da al'amura na al'umma ba da wata matsala ba. Muna kuma godiya ga Allah ta yadda yake gwamnati yanzu ta yi la'akari da wannan, kuma tana ba da dama, tana karɓar shawarwari daga masarautu, ana kuma samun abubuwa suna sauƙi a hankali. Kuma duk abin da kamar da muka taɓa farko, dole magana ce ta tarbiyya. Duk aka ga baƙon al'amari, a ga cewa tun daga matakin karkara ya zama cewa ana kula, ana magani, ana ƙoƙari a ga cewa meye abin, meye matsaloli, ana kula da su kuma ana kafin su girma ana taron su.
Haka ne. To ranka ya daɗe, su kuma jama'a talakawa na gari, ta yaya za su ba da gudummawa wurin maganin irin waɗannan abubuwa?
To su dama duk abin da aka yi magana, matsaloli irin wanda suka taso, wanda ke ƙasa shi ya fi shafuwa. Saboda haka idan abu ya taso su ke fara ganin shi. Kuma da yawa idan suka tsaya ga abin da yake daidai tsakanin mu'amala tsakanin su, to kana iya sanar da cewa abubuwan ba su yi muni ba. Yau makiyayi ne ya zo ya tarar da manomi.
A cikin karkara. To idan aka ga cewa akwai wani abu sabo da ba a saba gani ba, ya kamata wannan lokacin a yi tsaya a tuntuɓi juna a ga cewa menene. So da yawa abubuwan sukan zo idan aka ana kula ana wannan hulɗar. Tun da dama an saba ana wannan hulɗar, ba a kuma samun matsala, musamman a yankina. So amma bari cewa ana ganin baƙon abu ya zo ana ƙyalewa, yau wani ya zo sabo ana ƙyalewa, to shi ke sa abubuwa har su girma har ya zan cewa kafin da akwai lokacin da ake tunkara su a zama cewa sai abin ya yi wahala. So idan dai aka samu ya zan cewa tun da farko aka gina mai kyau tsakanin hulɗa tsakanin mutane, abubuwan za su yi sauƙi insha Allah.
To mai martaba, za mu so a yi kira ko kuma a ba da shawarar ta yaya za a dawo da kyakkyawar alaƙa. Ba wannan kuma ba yana nufin cewa gabaki ɗaya misali alaƙa ta lalace ba tsakanin sarakuna da waɗanda suke shugabanta. Mutane su riƙa ƙaunar sarakunan su, shugabanninsu, sannan su sarakunan ya zama cewa suna tausayin waɗanda ke ƙasa da su. Saboda da yawa daga cikin mutane suna da tunanin cewa a gaskiyar lamari sarakuna shugabanninsu ne, amma suna ganin kamar a duk lokacin da wani abu ya zo wanda maslahar su ƙila ta ci karo da maslahar gwamnatin da ke mulki a wannan lokacin, sai aka cewa kamar sarakunan sun fi karkata zuwa ga maslahar ita wannan gwamnati. Ta yaya za a gyara kallon da irin kallon da jama'a suke ma wasu daga cikin sarakuna a wannan fannin?
To, daga farko dai shi duk wanda Allah ya ba sarauta ya kamata ya yi la'akari da wani abu na cewa Allah ya riga biya masa da burinsa. Saboda duk wanda ya yarda cewa zai karɓi sarauta irin tamu, to ya san cewa baya da wani abu da yake nema kuma na wani guri, na wani abu da zai cimma.
Haka ne.
Ya riga ya kai ga ƙarshen abin da yake nema, sai ƙoƙari ga cewa ya zai rabu da wannan abin. Tunda a duk lokacin da ka fara al'amari, to dole ka san ƙarshen shi zai zo.
Haka ne.
To idan mutum ya la'akari da wannan, to zai sa ya yi tunanin cewa ya za a yi ya ga cewa ya sauke wannan nauyin. Saboda haka yana da dama na tsayawa akan gwargwadon hali abu da ke shine daidai. Ita alaƙa tsakanin sarakuna da gwamnati abu ne wanda yake dole ne. Duk wanda yake yana riƙe da sarauta ta gargajiya, to yana ƙarƙashin gwamnatin jihar sa ne. Sannan ita gwamnatin jiha ita ke da dama na gudanar da al'amura ga al'umma. To idan ka ce ba za ka ba da goyon baya ga gwamnati ba, to kaga abun ba zai yi daidai ba. Amma abin da yake da muhimmanci har yanzu, idan sarki ya kare mutuncin shi, to yana da mutunci a idanun gwamnati, kuma yana da dama ya ba da shawara kuma a karɓe ta. To kuma kamar yadda aka sani, duk wani abu na irin wani abubuwa ne za ka yi da hikima da basira, wanda ke a yi ƙoƙari a gwargwadon hali ya zama cewa ana iya faɗa masu shugabanni gaskiya yadda za su gudanar da al'amura. Kai kanka ya zama cewa gwargwadon hali ka riƙe gaskiya ta yadda yake za a iya duban ka a ga cewa ana iya misali a kanka. Saboda duk wanda yake yana jagora irin na sarki, ya kamata a ce ya ƙoƙari ya siffanta da wasu tarbiyya waɗanda yake wasu za su duba su ga cewa iya suna iya aminta da kai, abin da ya shafi mutunci su, abin da ya shafi addinin su, abin da ya shafi dukiyarsu da kuma sauran abubuwa na mu'amala. So idan dukanmu muka yi ƙoƙari muka yi bi wannan, ina baka tabbacin cewa na ɗaya dai mutum zai samu taimakon Allah, kuma al'umma za su ba shi goyon baya, sannan kuma zai samu mutunci a ita kanta a gwamnati ko wa yake mulki kuwa. Sai zama cewa za a iya karɓar shawararsa ko za a riƙe mutunta abin da zai faɗa. Kuma duk wani abu ya taso in za a yi, za a yi shakka cewa ai ana ganin cewa wane idan aka sa shi za a yi abin kirki a ciki.
To ran sarki ya daɗe, su limamai da malamai suna da tasiri sosai cikin rayuwar jama'a. Shin Wanne mataki ake ɗauka na ganin cewa an inganta rayuwarsu, an kuma inganta yanayin irin yadda suke gabatar da ayyukansu?
To alhamdulillahi, da yake abubuwa na tafiya tare da juna da masarautu da gwamnatin jiha, akwai tsari na gwamnatin jiha wanda kamar da yadda ya maka bayani farko, sarakuna suke shugabantar waɗannan abubuwan da suka shafi masallatayin Juma'a, zakka da sauran abubuwa na addini. Ko da yaushe muka yi ƙoƙari muga cewa sha'anin ilimi na addini ya ingantu, ko mukan shirya tarurruka na musamman na malamai da limammai da na'ibai da kuma ladannai ta yadda za a inganta gudanar da masallatayyanmu. Kuma nakan yi magana da su malamanmu, musamman akwai gidaje na malamai wanda ke daɗaɗɗun gidaje ne. Ko a kwanakin baya na kira su, na ba shawarar cewa mu san cewa darajar mulki shi ne cewa akwai adalci tsakanin abin da ake gudanar da shi tsakanin mu talakawa. Saboda darajar gidajen malamai shine ainihin karatun nan. To duk kowane mu in ya saki wannan jagoranci da Allah ya bashi, to fa yana shirin gani wasu za su taso.
Haka ne.
Saboda shi sha'anin ilimi, insha Allah, Allah zai ƙara bashi martaba shi. Wanda ya saki, wanda ya riƙa, to gidan shi zai ƙara ginuwa. Wanda kuma ya saki, zai ga wasu gidaje sun taso. So muna nan muna ƙoƙari muga cewa insha Allah mun bi hanyoyi na ƙara wa juna ilimi wanda yake za a samu ƙarin inganci wurin abubuwan da ake gudanar suwa, da kuma tabbatar da cewa ainihin daɗaɗɗun gidajen malamanmu sun ƙara haɓaka, 'ya'ya da jikoki sun taso akan tarbiyya da kuma karatu wanda ke za a ɗora a ci gaba da amfani da al'umma.
Haka ne. To mai martaba, muna godiya, mun gode ƙwarai akan lokacin da aka ba mu muka samu muka yi wannan tattaunawa. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya ladan wannan ziyara da aka kawo mana cikin mizanin kyawawan ayyuka. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da muka faɗi daidai ga baki ɗaya a cikin wannan tattaunawa, Allah ya ba mu ladansu. Waɗanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon kuma Allah ya sa duk bayanan da aka yi sun isa zuwa ga kunnuwan da ake fatan su isa, kuma Allah ya sa a yi aiki da su. Mun gode ƙwarai, ranka daɗe.
To, assalamu alaikum.
Jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da bakon namu na musamman, mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru. Muna fata abubuwan da muka faɗi Allah ya amfane mu da su. A ƙarshe nake cewa a madadin abokan aikina da suka taimaka a wannan shiri ya samu nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.